Dabarar sace zuciyar budurwar da kake ƙauna. Farkon haɗuwarku, yanzu lokaci ya canza, an daina furtawa 'yan mata kalmar so a haɗuwa farko. Lallai ne idan kana so ka samu karɓuwa wajen mace, to ka samu wata hanya wacce za ku ringa haɗuwa kuna fira. Ya rage lambar wayarta ko kuma gidansu ko kuma ta ɓangaren ƙawarta, ka dai shirya ina za ku haɗu da ita. Dole sai kun haɗu sannan za ka samu damar sace zuciyarta. Sannan a cikin firar ku bayan kun haɗu, kada ka kuskura ka nuna mata ga alamun so a karo na farko kenan. So ka ƙyale ta, zuwa gaba za ta sani. Kai dai ka yi ƙoƙarin saka ta dariya da farin ciki a lokacin da kuke tare. Idan kuka fara shaƙuwa, ka rinka nuna mata duk duniya baka ga macen da ta tsari ba kamar ta. Amma kada ka sake wannan fannin ya yi tsanani. Kai dai ka yabe ta saffa-saffa. Kai koma ya ka yabe ta da yayi, saboda kai neman gurbin zama kake so a zuciyarta. Sannan a hankali sai ka fara aika mata text ta ido, kuma zuwa lokacin ka ɗan dinga tambayar ta cewa wai wane mai tsananin sa'a ne ya mallaki zuciyar wannan tsadaddiyar budurwar kyakkyawa wacce duk wanda ya same ta ya yi sa'a. Dukkan macen duniya tana son yabo. Kada ka kuskura ka yabi wata kuma a kusa da lokacin kuna tare, ko ƙanwar ka ce ko ƙanwar ta ce. Mace ba ta son a yabi wata a lokacin da kuke tare da ita. Idan har ta basar da zancen tambayar da kai mata, wane ne tsananin sa'a ne ya mallaki zuciyarki, ka ji bata ce maka komai ba kuma bata faɗa maka sunan wani ba, to ina mai maka albishir ka abokina, ka ci gari, soyayyarka za ta samu karɓuwa. Wannan shine mataki na farko kenan na gane cewa mace za ta so ka, kuma shine mataki na farko yanda za ka sace zuciyar mace. Kai dai ka ci gaba da bibiyar gidan nan namu na Habib 24 TV, domin za mu kawo muku mataki na gaba ya za a yi ka zama jarumi a wajen mace ta ji duk duniya zancen ka take so ta ji. Ka ci gaba da bibiyar mu a wannan gidan mai albarka. Naku Habibu Abdullah har kullum. Muna godiya sosai.